Saboda haka malamai suke cewa al'afaqi wanda ya zo daga wani gari ya je umara ko ya je hajji, to dawafi ya fi masa lada akan nafilfilu, saboda ita nafila ko ina ma zaka iya yin ta, daga ko ina zaka iya fuskantar alƙibla ka yi nafila kuma ya zanto an karɓa. Amma shi dawafi dole sai ka je can. Haka ka ribaci zamanka a can kafin lokacin zamanka ya ƙare, kafin bizar ka ta ƙare, ka samu ka yi dawafin da za ka yi. To zamantowar kana ta dawafi, kana ta zazzagaye ɗakin, aka ce ibada ce kuma ka yadda kai, wannan alama ce ta kai bawan Allah ne. Alama ne ka yarda cewa kai bawan Allah ne, kuma duk abin da ya sa ka haka za ka yi. Shi kansa dutsen abin nan alhajarul aswad wanda yake da daraja, yake da matsayi da falala, ba to falala ba a cikin zatinsa ba ne, abin da Allah subhanahu wataala ya sanya masa na falala ne. Saboda haka shi ba dutse ne da yake cutarwa ya amfanar ba, kamar da Sayyidina Umar ya kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, lokacin da Sayyidina Umar ya sumbanci wannan dutsen ya ce, na san kai dutse ne baka amfanarwa baka cutarwa, walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuk. Na san kai dutse ne baka amfanarwa baka cutarwa, ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbance ka ba zan sumbance ka ba. To wannan shine tsantsar tauhidi. Saboda haka zuwan ka wannan guri zuwa ne da yake wato ƙara tabbatar da ubudiyar ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala, kai bawa ne gare shi.